Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ana ci gaba da caccakar gwamnatin Shugaba Trump kan abubuwan da jami'an hukumar shige da fice ke yi a Minneapolis bayan jami'an sun sake kashe wani Ba'amurke a Asabar ɗin ƙarshen mako.
This city now grieving for the second time, and this all coming.
Wakilin BBC ya ce a yanzu haka birnin na makoki a karo na biyu, kuma hakan na zuwa ne ƙasa da makonni 3 bayan da aka kashe Renee Good. Tsohon shugaban Amurka Bill Clinton ya buƙaci Amurkawa su tashi tsaye tare da ci gaba da faɗin albarkacin bakin su kan lamarin. Ya ce idan har suka bayar da 'yancinsu a yanzu, to akwai yiwuwar ba za su taɓa iya ƙwato 'yancin ba. Shugaba Trump ya bayyana alamun zai iya janye jami'an, duk da dai ya ce suna aiki yadda ya kamata. Shugaban fannin samar da makamashi na Ƙungiyar Tarayyar Turai ya jinjina wa wata sabuwar yarjejeniya ta samar da lantarki daga makamashi mara gurɓata muhalli, inda ya ce hakan na nufin nahiyar za ta daina dogaro da Rasha. Ministocin makamashi da wasu shugabannin siyasa sun taru a Hamburg domin sanya hannu kan yarjejeniyar, wadda za ta taimaka wajen gina tashar samar da makamashi daga iska a gabar kogin da ke yammacin nahiyar. Kwamishinan makamashi na ƙungiyar Dan Jorgensen ya ce hakan zai samar da hanyar samun lantarki cikin sauƙi da rahusa, wanda ke nufin Turai za ta daina sayan man fetur ko iskar gas daga Rasha, wanda hakan ke taimaka mata a yaƙin ta da Ukraine.
This is a historic decision. It means that we will no longer
Ya ce wannan wani mataki ne mai cike da tarihi, kuma hakan na nufin ba za mu bari Putin ya ci gaba da amfani da makamashi a matsayin makami a gare mu ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai na ƙaddamar da wani bincike kan shafin sada zumunta na X da ƙirƙirar basirar shafin mai suna Grok. Mutane da dama sun yi ta sukar yadda ake amfani da Grok ɗin tun bayan da aka gano ana iya amfani da ita wajen ƙirƙiro hotunan batsa, ciki har da hotunan yara na batsa. Kwamishiniyar fasaha ta Ƙungiyar Tarayyar Henna Virkkunen ta ce bai kamata a ce abubuwan da kamfanin X ke samarwa ya cutar da mata da yara ba. Tuni dai Ƙungiyar Tarayyar Turai ta soma binciken shafin X kan zargin yaɗa abubuwan da aka haramta, kuma ta ci tarar kamfanin kan ƙin bin dokokin da aka sanya kan fitar da bayanai sahihai. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu ta umarci Saudiyya ta biya fiye da dala miliyan 4 ga wani mutum mai sukar ƙasar wadda ta yi wa kutse ta hanyar sanya mishi na'urar leƙen asiri. Kotun da ke birnin London ta yanke hukuncin cewa an yi wa wayar Ghanem Almasarir kutse ta hanyar amfani da Pegasus, wata manhaja wadda gwamnatoci ne kawai ake samu ake sayarwa. Alƙalin ya ce akwai yiwuwar Saudiyya ce ke da alhakin wani farmakin da aka kai wa Mr. Al-Masarir ɗin. Lauyoyin gwamnati sun yi ta neman a yi watsi da shari'ar bisa dokar kariya da ƙasashe ke da shi na kar a kai su ƙara a kotunan ƙasashen waje, sai dai daga bisani sun haƙura bayan an yi watsi da buƙatar su. Wata tsohuwar soja 'yar Japan wadda aka ci zarafinta ta hanyar lalata a yayin da take kan aiki ta sulhunta a wajen kotu a shari'ar da take yi da gwamnati, amma za a biya ta kuɗi. Duk da dai har yanzu tsofaffin sojoji biyar da ake zargi da farmata ba su nemi afuwarta ba. Rina Gonoi, wadda za a biya fiye da dala 10,000, ta bayar da labarin abin da ya faru da ita a shafin sada zumunta a 2022 saboda a cewarta an yi ta watsi da ƙorafe-ƙorafenta da ta shigar. A wata shari'a da aka yi ta daban, an kama uku daga cikin sojojin biyar da laifin cin zarafi ta hanyar lalata. Shari'ar Rina ta kai ga jami'an ma'aikatar tsaron Japan bankaɗo rahotannin cin zarafi fiye da 1,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. Ta ce za ta buɗe babban mashigar zirin Gaza da ke iyakar ƙasar da Masar domin samun damar gano sauran gawawwakin Isra'ilawan da Hamas ya garkuwa.
Ta a yayin da take kan aiki ta sulhunta a wajen kotu a shari'ar da take yi da gwamnati, amma za a biya ta kuɗi. Duk da dai har yanzu tsofaffin sojoji biyar da ake zargi da farmata ba su nemi afuwarta ba.
Rina Gonoi, wadda za a biya fiye da dala 10,000, ta bayar da labarin abin da ya faru da ita a shafin sada zumunta a 2022 saboda a cewarta an yi ta watsi da ƙorafe-ƙorafenta da ta shigar. A wata shari'a da aka yi ta daban, an kama uku daga cikin sojojin biyar da laifin cin zarafi ta hanyar lalata. Shari'ar Rina ta kai ga jami'an ma'aikatar tsaron Japan bankaɗo rahotannin cin zarafi fiye da 1,000. To ƙarshen labaran duniyar ke.
Domin samun damar gano sauran gawawwakin Isra'ilawan da Hamas ya garkuwa da su a yankin. Rundunar sojin Isra'ilar ta ƙara da cewa tuni suka fara wannan aiki. Ga rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana.
An sa ran buɗe mashigar kan iyakar Rafa a zangon farko na yarjejeniyar tsagaita wuta ta Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas. Kuma ya kamata a miƙa duk ragowar mutanen Isra'ila da aka yi garkuwa da su, masu rai da matattu. Amurka da sauran masu shiga tsakani na ci gaba da matsa lamba ga ɓangarorin biyu su ɗauki mataki na gaba domin ciyar da shirin zaman lafiyan gaba. Wakilai biyu na shugaba Trump sun gana da Firayim Ministan Isra'ila ranar Asabar gabanin taron majalisar ministocinsa. Daga baya ofishin Firayim Ministan ƙasar ya ce Isra'ila za ta buɗe mashigar Rafa bayan kammala sabon bincike kan gawar mutum na ƙarshe da aka yi garkuwa da shi, wanda ɗan sanda ne mai suna Ran Gvili. Ba tare da bayar da cikakken bayani akan tsawon lokacin da hakan zai ɗauka ba. Rahotannin cikin gida sun ambato jami'an sojin Isra'ila na cewa sun fara wani sabon farmaki a wata makabarta da ke arewacin Gaza, kuma za a ɗauki tsawon kwanaki kafin kammala aikin.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata, to bar shirin kuma ya nufi Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar suka tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Tashar Kuturu da ke yankin Jangebe, tare kuma da ɗaukar akalla mutane 23 da suka hada da mata da maza da yara ƙanana. Honorable Yahaya Yari Abubakar shine shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara a jihar Zamfara. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Ibrahim Kakangi.
Abin da ya faru shekaran jiya, an shiga wani ƙauye wanda ƙarƙashin gunduma Kagarawa, ana ce ma ƙauyen Matuna. Sun kai hari a wajen, sun ɗauki mutum uku kuma sun kashe mutum ɗaya. Kuma suka sake dawowa jiya da daddare, suka sake kai hari a wani ƙauye da ake ce ma Tashar Kuturu, suka ɗauki mutum 23 kuma suka harbi wani mahaukaci a waje hannunsa da ƙafa, wanda yanzu haka mun ɗauki mahaukacin mun kai shi asibitin da ke cikin garin Jangebe domin nema mishi lafiya.
Mutanen da suka ɗauka wani irin mutane ne?
Maza da mata da ƙananan yara duka sun haɗa mutum 23.
Da farko rahotanni na cewa mutanen kamar sun fi haka, suna da yawa sosai.
Matsayina na shugaban ƙaramar hukuma, ya kai awa guda ina kira daga yankunan daban-daban da mutane daban-daban, sai da aka tabbatar man hakikanin abin da ya faru tukunna ga maka abin da ya faru din. Na kira kuma aka tabbatar min da wannan da na gaya maka shine abin da ya faru.
Kamar da babura ne koko a kafa suka je waɗanda suka kai wannan harin?
Da babura suka je da kuma manyan makamai wanda sun aje. Akwai wata bindiga da suke haƙawa a ƙasa mai ƙafa uku, ita suka aje a Tashar Kuturu a saman titi, suka dinga harbawa don ɗaga hankalin duk wanda ke cikin garin, saboda duk abin da suka ce a yi a yi. Haka ne suka kwashe su suka tafi, suka kora su, wasu kan babura, wasu ƙasa.
Tunda suka tafi da waɗannan mutane, ko akwai wani bayani?
Mutum ɗaya daga cikin su ya gudu, tun 22 ne hannunsu yanzu, kuma ba su kira ba, kuma babu wani bayani.
A yanzu me hukumomi suke yi?
Muna nan muna ɗaukan matakai. Kasan abin da ya shafi harkar tsaro ba harka ce wadda ake magana akan midiya ba. Amma dai da gwamna da duk hukumomin da abin ya shafa tuni suna nan suna ɗaukan matakai domin ganin an dawo da waɗannan mutane a cikin iyalinsu kuma a cikin ƙoshin lafiya, insha Allah.
Babu bayani game da ko an tura jami'an tsaro su tafi ko kuma wani abu?
Mun ɗauki matakai tun kama da gwamna da kuma jami'an da tsaron ya shafa wurin bibiyar ganin an dawo da waɗannan mutane a cikin iyalansu a cikin ƙoshin lafiya.
Ganin cewa a cikin kwanaki 2 an kawo hari har sau biyu a wannan yanki, wane mataki yanzu aka ɗauka?
Dama ko da suke zuwa, ai ka san wasu mutane ne waɗanda sun San da zaman ka, kai baka san da zaman su, sun san za su same ka, kai baka san za su same ka ba. Kuma duk wanda yake so ya yaudare ka, kullun bibiyar ka zai, sai ya ga lokacin da yake ganin zai iya samun wannan sa'a ta kai duk shirin ka, sai ya bitin naka kuma ya zo ya abin da ya kaso, ya gudu ya faɗa cikin daji. Amma dai ina ƙara jinjina ƙwarai da gaske ga jami'an tsaronmu da ke yankunan, domin su ma suna iyakan suna faɗi tashi ganin sun kare rayuka, dukiyoyin al'ummar da a wannan yankin. Sai dai mai san abinka ya fi ka dabara.
Waɗancan mutane da aka fara ɗauka guda uku, an dawo da su ne ko kuwa suna can har yanzu?
Su ukun na wancan ƙauyen na farko daga gundumar Kagara su suna can, kuma da wa'annan 22 daga gundumar Jangebe su ma suna hannunsu yanzu haka.
Honorable Yahaya Yari Abubakar kenan, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara a jihar Zamfara. To a Najeriya, masu sharhi kan lamuran tsaro na ci gaba da tsokaci kan aniyar Amurka na ƙara yawan kayan aikin soji da musayar bayanan sirri da ƙasar a wani ɓangare na magance ayyukan ƙungiyar ISWAP a nahiyar Afirka. Sai dai masana na ganin Najeriya ta bar jaki ne tana dukan taiki, domin a ganin su ƙarfafa 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro shine zai taimaka wajen magance matsalar tsaron cikin gida. Ga rahoton Habiba Adamu.
Mataimakin shugaban rundunar sojin Amurka a Afirka, AFRICOM, Lieutenant General John Brennan, ya ce babban muradin Amurka na ganin ta yi aiki da sojin Afirka shine don ganin an murƙushe mayaƙan ƙungiyar ISWAP. Shi yasa suke ƙoƙarin ganin sun baiwa ƙawayensu bayanan da suke buƙata, ciki har da Najeriya. Dr. Kabir Adamu shine shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consultant mai sa ido kan lamarin tsaro a yankin Sahara da Sahel. Na tambaye shi ko shin an ga wani sauyi tun bayan karɓan kayayyakin sojin da Najeriya ta yi daga Amurkar?
Gaskiya har yanzu za a ce ba fara ganin tasirin kayayyakin aikin ƙasar Amurka ba. Dalili ko har yanzu muna ganin hare-hare, wayan sun ma masu tayar da hankali. A baya-bayan nan ga hari da aka kai Kaduna, aka kwashe mutum kusan 177, duk da yake 11 daga cikin sun kubuce. Haka ma a jihar Niger da ma jihar Kaduna da ga sunan jihar Katsina kusan kullum ne.
Gwamnatin Najeriya ta yi naɗin sabbin hafsoshin tsaro. Shin kawo yanzu shi ma an ga wani sauyi kuwa?
Gaskiya canjin da aka yi din ya ƙarfafa ma mutane gwiwa sosai, har dai na shi minista na tsaro, kuma kalaman da ke fitowa a bakinsa kalamu ne waɗanda mutane suka yaba da shi, har da mu masana tsaro. To amma inda gizo ke tsaka, kusan shi kaɗai ne ke maganar, ma'ana sauran waɗanda aka bari waɗanda kuma suke da muhimmanci a ɓangaren tsaron ba mu ji sun goyi bayan shi ababen da yake ba, kuma a zahiri ma ba mu ga abashirin shawarwarin da yake ya bayar ba ana zartar da su. Misali, wannan musayan prisoner wadda jihar Katsina take yi, kin ga shi ya fito ya ce bai goyi bayan haka ba, to amma kuma gashi nan kusan an ci gaba da haka din.
Mataimakin shugaban rundunar ta AFRICOM ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AP cewa Amurka na ci gaba da musayar bayanai da sojojin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso kan kai hare-hare kan wasu muhimman 'yan ta'adda, ko da yake a cewarsa ba a hukumance suke hakan ba. Ga Dr. Kabiru Adamu.
To haɗaka na tsakanin ƙasashe, in dai ba wai misali an yanke hurɗa ba ne na diplomasiya gaba ɗaya, to zai wuya a bar a daina musayar bayanai na sirri tsakankanin ƙasashe, har inda ya zan akwai yarjejeniya a tsakankanin ƙasashen nan. Kuma na sane da cewa yawancin ƙasashen nan, ita ƙasar Amurka tana da yarjejeniya na musayan bayanan sirri da su. Sai dai kullum inda gizo ke tsaka, ita sai abin da daga dama misali za ta bayar. Kuma muna sane da cewa gaskiya ƙarfin da take da shi na tattara bayanai da tantance shi a wannan yanki na Afirka ba wani da yawa ba ne take da shi. A taƙaice dai, duk da yake ta ce tana yi din, ba ma tunanin abin da take da shi wadda za ta bayar din wani abu ne wanda zai taimake ƙasashen.
Inda ya kara da cewa tattara bayanan sirri na buƙatar abubuwa da dama waɗanda ita Amurka yanzu ba ta da shi, musamman maganin rufe sansanin.